Yanzu idan gwamnati ta ce aure kyauta ne, kai a ganin ka nawa zaka aura?
In ta ce kyauta ne? Ai hudun nan da aka ce mutum ya yi, ita zan yi. Cas.
To huɗu, idan kuma aka ce har da kwarkwara fa?
Idan har da kwarkwara ne? Kin ga kin taɓa kuma inda ni gaskiyar lamarin kin ga na haƙura da aure. To sai dai mutuwa ce ta yi mun shut down, shi ne zan haƙura da aure, amma na rinƙa kenan har bayan rayuwata.
Kana nufin kayi ta auren mata kenan kaman kaji?
Ai duk wacce ta shigo wata 2 za ta fita.
Ko me nufin ka da yin haka?
Na yi haka ne don biya buƙatata.
Ya kake ga idan a ce gwamnati za ta auren muku da mata kyauta, kai a tsarinka kamar nawa za ka aura?
Gaskiya ni dai a gaskiya ɗaya zan zauna da ita kawai, kowa a bashi a ruwan da yake so. In aka ce za a baka matar da ba za ka aura a biya maka, ashe za a ta wulaƙanta su kenan.
A'a, ba wai ka auri wanda kake so ba, ai hakan ba zai hana ka auri wanda kake so ba, ko da nawa kake so gwamnati ta ɗauke maka nauyin su za ka aura, ya kake gani?
To yau da goben fa, gwamnatin ce yau da goben ko kuma kai ne?
To idan kuma ta ce za ta ciyar maka, za ta yi komai da komai, me burinka akan mata game da wannan abu?
Ni dai mace ɗaya ita ce ra'ayina, ita zan zauna da ita.
Idan yanzu aka ce kamar gwamnati za ta auren maka da mata kyauta, kamar nawa kake ga za ka aura kai a ra'ayinka?
A ra'ayina gaskiya ba zan wuce mace biyu ba ne.
Mace biyu za a baka kyauta, a ciyar maka da su, a tufatar maka da su, kuma ka tsaya a mace biyu, mata fa duk wanda ka zaɓa.
Kyauta?
Eh, kyauta.
A zamanin yanzu za a yi wannan?
Eh, wai me ra'ayinka akan haka in haka zai kasance?
In haka zai kasance, ai kowa zai iya yin huɗu, zai iya aure hudun ma.
Me ra'ayinka akan mata, sannan kuma ya kake ga idan a ce yanzu misali gwamnati za ta sadaukar muku da mata, wato za a ba ku mata kyauta wanda kuke so ku aura san ranku, kai a tsarin ka nawa kake ga za ka aura?
In Allah da zan auri kaman guda huɗu.
Yanzu idan gwamnati ta mai da aure kyauta, kana ga kamar mata nawa za ka iya aure?
Eh, gaskiya fi sabilillah in gwamnati ta mai da aure kyauta, in ana yin miliyan ma ni zan auri miliyan.
No, no.
Sakamakon dama ina buƙata, saboda yanayin ƙasa yadda ta rikice da abubuwa da suka canja, shi yasa duk muka haƙura, ba wai ba ma so ba ne.
Baka yi zare ba?
A ba wani maganar zare ai.
Misali a ce gwamnati za ta yi ma aure kyauta ba tare da ka kashe kuɗinka ba, kuma an halatta maka da ka auri ko da guda nawa ne, a ganin ka guda nawa kake da buƙatan zama da su?
To ba wai auren ba ne ai. Za ta taimaka min da sana'a da zan yi, riƙe matan da zan ƙayyade abin da zan aura ko kwa.
No, no, no.
Komai da komai za a maka, kai dai kawai zama da su ne.
Ke zama da su ne? To a addinin Islama ya ce a yi guda huɗu, ina ganin huɗu zan yi.
To idan kuma aka ce an halatta a yi sama da haka fa?
A baran iya ba, hudun ya isa.
Kana ga iya huɗu shine gejin ka?
Ya yi.
No.
Da nawa kake ga zaka iya aura, kamar idan gwamnati tana aurar wa matan maza matasa irin ka mata ba tare da komai ba, nawa kake ga kai a ra'ayinka zaka aura?
Eh, a matsayina na saurayi ko a matsayina na bazawari?
A'a, a dai kawai matsayinka na namiji, me ya choice ɗinka akan mace idan kana ga kyauta za a baka, kamar nawa kake ga zaka aura?
Eh, to gaskiya kin san dare ruwa daidai da kin ji malam Bahaushe. Za a iya aura mun biyu, ya hakan ma sun ishe ni.
O kenan kai daga biyu ka zo geji?
A'a, ai ni mijin mace huɗu ne. In an in fara da biyun dai kafin ragowar su zo.
No, no.
Kenan to kyauta fa za a baka, ina laifin a baka gaba ɗaya?
A ban hudun ba su yawa ba. Kina ganin an bani hudun?
El Samad, El Samad Investment, kamfanin da ke siyan kaya.
Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan
Nisa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun
El Samad wani babban
Kanti ne inda ake sai da kaya. Atamfata, gyalena, ke hatta kayan ƙannena in zan siya a El Samad nake siyowa.
El Samad? Wow, oh my God. Wow, I can't say, ba zan iya cewa komai ba. Nan ne shagon El Samad, wannan katafaren shagon da ake sai da atamfofi, lesuna, shaddodi, material da dai sauransu. Ni ma bari shiga cikin baiwa ido na abinci.
Can baya baka ce faifai da za a sheka sai kwarya. El Samad Investment ne kamfanin mai karya. Duk abin da ka zo nema za ka samu barboya.
Nesa ta zo kusa karkushin take manyan mata. El Samad Investment na gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi sun zo da tsarin 'yan
Kin cika ta marya in za a kai ta daugara. In ku za a yi kwasar tuwo a dola ɗau mara. Bisa yayayar sama ne ke samun rara. Da kwaso ne na ɗaya in an kira ba su da tsara. Tunda nan 'yan mata da 'yan maza ke yin zaya.
Nesa ta zo kusa karkushin take manyan mata. El Samad Investment na gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi sun zo da tsarin 'yan
Ko abun take mata da bace tumbin giwa. Ya samar kuma yau ya zamo gurin manyan kowa. Rijiya baki na ta gunda yaro bai jiya. Ko da kallo ka je ka yar samar zai makawa. Sun iya tarbar baki sai da na je na kiyaya.
Nesa ta zo kusa karkushin take manyan mata. El Samad Investment na gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi sun zo da tsarin 'yan
Wanda ya baza hajar da ke da kyau ke yin talla. Zamani ya zo lefe ba a kai shi cikin kwalla. Yar samar alfarmarsa sun baje komai zalla. Ka siya ka biya ya fi ba ruwanka da yin kwalla. Lale lale yar samar kwari ku ne na ɗaya.
Nesa ta zo kusa karkushin take manyan mata. El Samad Investment na gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi sun zo da tsarin 'yan birni.
Mata sammani yar samar shi ne. Suna nasa wanda bai tsoron ganye. Kuna ce masa zaki gabansa ba a yin wargi.
Sirrin su media ya zaga nahiya.
A cikin duniya kowane yare yana alfahari da yarensa. Ko in ce kowane ƙabila yana alfahari da yarensa. Amma Hausawa, kun manta harshen ku na Hausa, kun manta yadda za ku bunƙasa Hausar ku. Yawwa, to ya sunan ta macen ƙuda?
Ta macen ƙuda, to ni dai ƙuda ƙuda ne.
Kamatan kuda? Kudan ne a kawai.
Sunana Maryam Muhammad ɗan garin nan. Ni ce zan fara gabatar muku da shirin Hausa da Hausawa, inda zan dinga kunna nutso ina zaluko muku tsantsan tsagwaron Hausa tare da Hausawa.
Ana yi da kai ya fi ba a yi da kai.
Wannan haka yake.
Baba ya lego, inna ta lego, amma ba su haɗu ba.
To kowa ɗebo da zafi bakinsa.
To Hausawa, idan har akwai abin da kuke so mu sani, ku tuntuɓe mu a cikin shirin Hausa da Hausawa. Na gode, kada ku manta, ku ci gaba da kallon tashar nan taku mai farin jini, Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha sirrinsu Media.
So shi'umi ne yanzu na gane, so tsuntsu ne wani bai san wannan ba. So shi'umi ne, so shi'umi ne, so shi'umi ne, so shi'umi ne. So wata hanya fitila ce ta matasa, mai cire kunya, so ababen da ya kunsa. So tsuntsu ne in ya zo wani ya tasa.
So shi'umi ne yanzu na gane, so tsuntsu ne wani bai san wannan Ba.
So wawa ne ya fi gumtsa ya yi fesa, so kurma ne wa yake gane nufinsa, so murfi ne wanda shi ba a rufe sa, so jaura ce wacce ba za ta wuce ba.
So shi umi ne yanzu na gane. Sirrin So Media.
Duniyar fasaha